Ba gwamnan jiha ba, ko riƙe ƙasar nan ka bani zan yi. Na tabbatar da haka, na san goge wanda na yi. A saboda haka nake ganin zan iya ja da kowa a cikinsu, tunda kowa zan iya to some extent. Na san waye waye, na san kai matsayinka, na san me za ka iya yi, na san wayanda aka ba su dama su ma wani irin rawa suka taka.
Idan har Allah ya kai gaba ka nasara ka zama gwamnan jihar Bauchi misali, ta yaya za ka tunkari kalubalen da suke damun jihar da yadda al'umma za ta samu ci gaba?
To, Bauchi State dai ko jihar Bauchi, akwai kalubale iri-iri wanda suka bari fara da wanda suka fi damuna. Matsalar rashin ba da hankali, himma wurin sama ma matasa ilimi. 'Ya'yanmu, mu dai lokacin da muka tashi ba haka muka gani ba, irin wannan yanayi muka taso ba. Makarantar gwamnati na yi tun daga primary school, secondary school, balle university. Ina ganin akwai gazawa, akwai sukurkucewan ilimi. That will be number one, shine na farko a ajanda na. Zan ba da muhimmanci ma ilimin 'ya'yanmu da ake ta aihuwa wanda ba su ilimi yana neman ya zamanto aiki wanda kaman ba za a iya gyara ba. Da ya kamata a ce irin su Bauchi yanzu ka je garuruwa, na sha ji ana in za a yi magana ana nuna cewa mu zama ku kaman Gombe. Haba, ai abin kunya ne. Mu dai Bauchi da muka haifi Gombe, amma yau Gombe ko da shekara 8 da suka wuce ta wuce yadda matsayin yadda Bauchi ke yanzu. Like I said, kamar yadda na ce, ba na son in kushe kowa, ba na son in kushe gwamnatin kowa, amma ni na san cewa a bani gwamna, a zaɓe ni gwamna a jihar Bauchi, a shekara 4n da zan fara yi, ina tabbatar maka cewa za ka ga sabuwar Bauchi da ake cewa sabuwar Bauchi, sabuwar Bauchi. Tun yanzu ban ga sabuwar Bauchin ba. Ni a cikin shekara 4 na first term ɗina, a lokacin ne za a ga sabuwar Bauchi.
Jihar Bauchi ta daɗe tsofaffin ma'aikata suna korafin rashin samuwar haƙƙinsu, kuma wannan gwamnati ita ma ta yi alkawari tun zuwan ta, kuma ga shara za ta tafi ba ta gama da wannan bangare ba. Shin kai ya za ka dubi bangaren waɗannan dattawa da suka zauna tsawon shekaru, wasu ba lafiya, wasu ma sun rasa rayuwarsu, babu wannan haƙƙi, kullum lissafin sai ƙara gaba yake yi? Ya za ka tunkari wannan bangare?
To, gaskiya nakan ji mamaki a cikin hakan. Kuma kullum gwamnatin jiha sai ka ji ana cewa, in ka samu wani jami'i daga gwamnatin jiha, za ka ji ana cewa yanzu ne ana biyan pension ɗin ma'aikata, ana biyan gratuity, amma in ka same su, su wanda hakkinsu yake kan gwamnati ɗin, sai ka ga abin ba haka ba ne. In ka saurare su, abin tausayi, abin tausayi. Abin da ya kamata a fara bashi fifiko kenan, ba infrastructures, what do you call it, kayayyakin more rayuwa suna da amfani. To amma ka ci, ka sha, ka biya kuɗin makarantar ɗanka, ka kiwon lafiya, su ne suka fi muhimmanci. To amma yanzu even a matsayinka na ɗan fansho da gratuity, kai kanka ma baka ci ka ƙoshi a gidanka ba. Shi yasa za ga 'ya'yanmu suna ta yawo a streets a Bauchi, gida ma bai ƙoshi ba. In fact, ba wani dalilin da zai sa yanzu a samu wani yaro yana yawo a street ba baya makarantar allo balle na boko. Insha Allah a lokacina ba za ga wannan ba.
Ganin cewa kamar jam'iyyar ku ta so a samu daidaito, abin da ake kira consensus, a kafin daga bisani kamar anan ya zamanto za a je zaben fidda gwanin ta hanyar kai tsaye da ake cewa ƙato bayan ƙato. Yaya za ka bayyana kwarin gwiwar ka a wannan idan misali an kai ga ranar wannan zaben fidda gwani?
To, a yadda na sani, dama jam'iyyarmu APC, a kundin tsarin mulkinta akwai options wanda ya ƙunshi zaɓi, wanda ya ƙunshi ko dai a yi daidaito, wanda shine samun maslaha tsakanin 'yan takarkaru, a fitar da mutum ɗaya wanda ya fi cancanta, ko kuma dai idan ba a samu daidaito ba a je ga ƙato bayan ƙato. To ni a inda nake maganan nan, ko daidaito ne za a samu, tun da har yanzu ba a tsayar da magana ɗaya ba.
'Yan takarkarun nan za ka samu wa'yansu ma kaman abokai ne, wa'yansu kaman yayyu ne da ƙanne, wa'yansu kaman 'yan uwa ne ma haka. Da za a yi daidaiton da shi ne. Amma ni personally ban damu da ko ƙato bayan ƙato ba ne, saboda irin shirin da na yi da kuma daidaiton. Saboda haka a kowane hali muka samu kanmu muna shirye.
Daga ƙarshe, menene saƙonka ga ɗaukacin al'ummar jihar Bauchi?
To, saƙona shine Allah al'umman jihar Bauchi in suka tashi, tun da su ne za su yi zaɓen nan, su duba cancanta, su zaɓi cancanta.